To jama'a, assalamu alaikum. An tun jiya hotuna na da ni da mai girma Injiniya Abba Kabiru da Hajiya Maryam Jan Kunne da 'yata Islam suna ta yawo a kafar sada zumunta ta social media, wanda mutane da yawa sun san dalilin da na je, wasu kuma ba su sani ba. Amma dai kafin ce komai, ya zama dole na godewa ita wacce ta haɗa wannan zaman, wato Hajiya Maryam Jan Kunne. Sannan na gode mai girma gwamna kamar yadda ya karrama ni, ba don komai ba saboda Manzala sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana: "Man la shakurun nasi la yashkurullah." Wanda bai gode wa ɗan adam a lokacin da ya abin a gode mishi ba, wannan mutumin baya gode wa Allah, domin kullum a cikin godiyar Ubangiji ya kamata a ce dan adam ya tsinci kanshi. To hakika abubuwa da dama sun faru, kuma kowa ya san dalilin da ya sa na ja baya kuma nake adawa da gwamnatin nan, wanda kullum na faɗin cewa ban so ne adawa da gwamnatin da na tsaya na yi mata ƙoƙari ne aiki babu dare babu rana sama da shekara 6 ana tsari guri ɗaya ba. Muna kuma yayi abin a gode mashi, kuma yayi abin a yabe shi. Kuma alhamdulillah, wannan is honor and privilege a ce kamar ni, wallahi summa tallahi, abin na daga hannu na gode wa Allah ne, ba don kuma ba. Wallahi akwai wanda idan zai shekara 100 yana magana a social media, wallahi kansilan unguwarsa ba zai kira shi ya ce mai zo me ya faru ba. Balantana a ce gwamnan garinku da kanshi ya ɗauki waya ya kirawo ka ya tambaye ka, "Aminu, me ya faru ake ce baka tare da ni?" Wato abin da na maka cewa, to duk wanda yake gaya mana cewa ko yake baka labarin gwamna yana jin haushin ka, ko an kai magana gurin gwamna, ko wani ya kai munafunci, hatta shi kanshi Ibrahim Adam din da ake cewa ga abin da ya faru, bi rabbul ka'abata, gwamna da bakin shi ce wallahi Ibrahim Adam bai taba tura mai wata magana da ta shafe ni ko ta shafe wani ba. Tsakanin shi da gwamna sai dai inda aka yi aiki ko inda aka yi korafin ake buƙatar a gyara, ya tura mashi domin ya je gyara. Kuma wani abu da gwamna ya faɗa min wanda ya kwantar min da hankalin cewa wallahi duk wanda aka ce ya yi mita ko ya korafi ko ya gani ko an faɗa masa, korafin yake duba, ba abin da ka ba, ba fuskar ka ba. Idan akan gaskiya kake, zai ƙoƙari ya aika a je a muku. Idan adawa kake ta siyasa kuma, bai hana ka je ka adawa ba. Kuma kullum gwamna na faɗin cewa a kamai masoyin shi, a kamai masoyin shi, amma wallahi suna blocking. So da haka dole ya zama dole duk wanda ya ba wannan tsarin gudunmawa, number one, kai wa gwamna addu'a da fatan alkhairi. Kalan mutanen da gwamna yake tare da su, gwamna yana buƙatar ka sashi addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya ankarar da shi, Allah subhanahu wata'ala ya bashi ikon sauke alkawarin da ya al'umma. To be honest, gwamnan jihar Kano ya karrama ni ba don kuma ba. A lokacin da gwamna ya kira nake bashi labari ranar da aka yi mana wannan asara, da ranar da aka yi mana ƙone ƙone, ranar da aka yi mana wannan ta'addancin, ranar sunan 'yata ne Islam. Wallahi banda Allah ya tseratar da ni, da sai dai wani ya raɗa mata suna ba ni Aminu Abdullahi ba. Abin ya tawo da gwamna hankali a take a gurin, kuma gwamna ya umarni da duk abin da nake na dawo jihar Kano, kuma idan na ta ɗauko matata da wannan 'yata Islam na je na kai su domin gwamna ya gansu kuma ya ba su haƙuri kuma ya musu alƙawarin cewa Aminu Abdullahi nashi ne kuma yana tare da ni. To na ji daɗi, na gode, ba don kuma saboda na ga karamci, kuma gwamna ya karrama ni kuma ya karrama iyalina, domin duk irin yadda gwamna yake zama da wani, ni ba haka aka zama ni ba. Gwamna ya bani lokacin shi for more than an hour, kuma na faɗa mai matsaltsalun al'umma, ba faɗala ta ba personally ba. Kullum ina faɗin cewa ni ruwa ta sha, ni ina da mukami a wata gwamnatin, ina tare da wani gwamnan in bana tare da gwamnan jihata, kuma ina samun abin da nake so, kuma ina aiki na, kuma yarda da ƙauna ce ta sa can ma suka kira ni. Amma ne wa gwamna addu'a da fatan alkhairi. To inda gida take saka mutane suna cewa ko na da Kwankwasiya, ko na da Kwankwasiya. To lillahi wa rasuli, ni ban da Kwankwasiya ba. Idan za ku duba ma, na je ma ban sa jar hula ba. Amma abin da ne wa kaina alƙawari, baran ƙara yakar gwamnatin Abba ba, kuma zan mata addu'a da fatan alkhairi. Ba don kuma a lokacin da yan Kwankwasiya suke ganin cewa sun min hayaƙi da na kogo, Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya ɗauke ni, ya mai da ni da, kuma ya kula da ni, ya min duk abin da zai min. To ina roƙon subhanahu wata'ala ya saka mai da alkhairi. Gwamnatin wata jihar ta ga cewa ni na cancanci ta ɗauke ni ta bani aiki. So yanzu dan na je an yi sulhu da ni da mai girma gwamna, sun bani haƙuri, na ba su haƙuri, mun yi juna fatan alkhairi. Idan na ce na aje waɗancan waɗanda suka riƙe ni a lokacin da nan ba a buƙata ta, to ban masa adalci ba. So ba nan ne ba a buƙata ta ba. Abin da ya faru shi ni Aminu Abdullahi na yi gajeren haƙuri, ba don kuma saboda a lokacin da mai girma gwamna yana fama da shari'a, a lokacin kuma ni na fara maganganu wanda ni kaina na yarda cewa ban daidai ba, kuma na yarda cewa na yi gajen haƙuri, kuma ina roƙon subhanahu wata'ala Allah ya gyara rayuwata, kuma ina bawa mai girma gwamna da makaraban gwamnatinsa haƙuri akan abubuwan da suka faru. Kwarai da gaske abu ne mai wahala mutum ya gane cewa ya ba daidai bai zo ya faɗa. Shi yasa Qur'ani yake gaya mana: "Illal ladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim." So hakika a wannan ɓangaren na yadda na yi ba daidai ba, ba don kuma saboda ƙwace mulki a hannun mai mulki abu ne da yake ta mai da hankali. Duk abin da mai girma gwamnan jihar Kano zai yi kuma zai ɗauka ba wani sai da mulkin, idan ba mulkin ba zai ba. To a wannan lokaci na yarda cewa na yi ba daidai ba, kuma na ɓata mutane rai, kuma ina roƙon subhanahu wata'ala Allah ya ba ku haƙuri, ku ci gwamnatin ku lafiya. Wallahi ni da kaina ne wa kaina alƙawarin.
Baran ƙara yakar mai girma gwamnan jihar Kano ba. Idan ba zan ba shi gudunmawa ba, to bai kamata a ce na zo na yaƙe shi ba. Ya kira ni, ya karrama ni, ya daraja ni, ya daraja 'yata. To ina roƙon Subhanahu wata'ala, yanda ya min wannan, Allah Subhanahu wata'ala shi mai kiyama. Kuma kullum ina faɗi, ni ma wancan ba a kankin kaina nake ba. Kawai ina ganin cewa mutane sun fito da dukiyarsu an ƙona, yara sun fito da gaban iyayensu da wayoyinsu an ƙwace, an ji musu ciwo. Wallahi inda a ce ba a samu nasara ba, ni Aminu Abdullahi babu wanda ba zan biya wayarsa ba. To amma ina ganin cewa da gwamnati ya kamata a ce a biya so. Amma a tashin ɗin gwamnatin jihar Kano a lokacin, ya za a yi ta defeating ɗin ko ta a ɗauki gwamnatin ta ɗauka a bata. So alhamdulillah, mun ji daɗi ku kuke mulki. Allah Subhanahu wata'ala ya sa ku gama da mulki lafiya. Baran gushe ba ne mai girma gwamnan jihar Kano godiya da fatan alkhairi. Allah Subhanahu wata'ala ya biya mai bukatun na alkhairi. Allah ya bashi ikon sauke nauyin da al'ummar jihar Kano suka dora masa. Amma maganar dawa Kwankwasiya, ba wannan maganar. Ne musu addu'a da fatan alkhairi. Akwai inda nake yin aiki, kuma ina da alkawari da wasu bayan Allah. Idan na sauke wannan alkawarin da su ban musu.